Ana sukan Shehu, ana cewa ya zo ya yaƙi mutane, ya tilasta musu addini, ya samu musulmi, ya yi juyin mulki na siyasa. Kuma ina tabbatar muku wannan maganar ba wai daga wajen jahilai kawai ake yi ba. Ni kaina na taɓa zama da wani babban mutum a cikin ijtima'i, ya kalle mu ya ce ai jihadin Shehu Ɗan Fodiyo juyin mulki Fulani suka yi. To amma idan aka duba kafin a yi wa Shehu, manzanmu sallallahu alaihi wasallam me ba a ce masa ba? Addinin Musulunci gabaki ɗaya zuwa aka yi aka yaɗa shi da takobi. Cewa aka yi haka kawai ya afkawa Yahudawa, ba abin da suka yi masa. Duk da gashi Ƙur'ani ya ce mana ba tilashi a cikin addini. Duk da gashi Ƙur'ani ya tabbatar mana ba a ma yi izini a yaƙi ba, sai da aka takura wa musulmi aka kashe su. Udhina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu. Zaluntar su aka yi, zaluncin ya kai makura, aka ce to an yi musu izini yanzu su ma su kare kansu. Duk da cewa ana zama a Madina zama na alkawari, irin zaman da muke a Najeriya, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da mutumin arewa da mutumin kudu, dukkaninmu mun sa hannu a kan wani alkawari sunansa constitution. Mu mai addininmu, mu zauna lafiya, kowa ya yi nasa ya zauna lafiya. Mu je ƙasashenku mu zauna lafiya, ku zo ƙasarmu ku zauna lafiya. Babu abin da zai haɗa mu rigima da kowa idan kowa ya tsaya akan wannan alkawari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaman lafiya da Banu Quraiza da Banu Qainuqa da Banu Nadir. Amma me ya faru? Suka warware alkawari, suka nemi a halaka sahabbai. Aka ce, "Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marra." Su suka fara. Wannan koyarwar na addinin Musulunci suna nan. Ba a ce musulmi baya faɗa ba, amma musulmi baya fara tsokana. Muna zaune lafiya da kowa. Kowa akwai ‘yan uwantaka ta ɗan adam, akwai inda muka haɗu akan cewa dukkaninmu ‘yan adam ne. Akwai inda aka haɗu a dukkaninmu musulmi ne. Saboda haka wannan abin da JTI suke yi na fitar da waɗannan gwalagwalan koyarwa na Sheikh Uthman Dan Fodiyo da abin da za mu fahimta daga uslubinsa na da'awa da jihadi, abubuwa ne da ya kamata a yaba musu kuma a ƙarfafa musu gwiwa. Na ƙarshe, fitina da take fito mana ta taɓa martabar sahabbai. Sheikh Uthman Dan Fodiyo fa sai da ya ce idan ƙasa ta zama ƙasar da ta yadda ana fitowa da wannan bid'a ta zagin sahabbai a bayyane, to ta halatta ma a yaƙe ta. Saboda haka tilas ne, wajibi ne a kanmu Mu kare martabar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ahlul baiti.